A yau Laraba 14 ga watan Janairun shekara ta 2026 ne aka soma sauraren karar da ake yi wa Husaina Ahmad Sabon Garin Jega a gaban babbar kotun gwamnatin tarayya da ke da mazauni a nan cikin garin Birnin Kebbi, bisa zargin ta da ɓatanci ga gwamnatin jihar Kebbi ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta. Rahotanni dai sun bayyana cewa ana zargin Husaina Ahmad Sabon Gari da furta wasu kalamai a shafukan sada zumunta waɗanda gwamnati ke ganin sun ƙunshi ɓatanci, cin mutunci da kuma zubar da mutuncin shugabanni a jihar nan ta Kebbi. Da yake zantawa da manema labarai, Alhaji Sama'ila Abubakar, walfiya sakatare na jam'iyyar ADC, ya soma da bayyana muna ainihin dalilan da yasa aka kama Husaina, waɗanda ke zama a matsayin dalilan da yasa aka gurfanar da ita gaban kotu. Ga dai
A ranar 7 ga wata da suka wuce muka samu labarin an kama Husaina Ahmad Sabon Garin Jega a zargin da ake mata akan tayi wani ɓatanci zuwa ga mai girma gwamna, wanda yasa aka kawo mata sammaci, aka je da ita Chief Magistrate Jega. Bayan an je da ita, aka ɗauke ta zuwa ainihin CID office. Bayan an je da ita CID office, bayan kwana 2 aka sake tuwa da ita Chief Magistrate Court 1 Birnin Kebbi. To duka dai bamu san ainihin yadda abubuwa suke tafiya ba, saboda mun je mun nemi a bashe ta beli kusan so uku ko so huɗu, ba a bamu ita beli ba. A ƙarshe aka gaya mana cewa za a kawo ta Federal Higher Court a nan Birnin Kebbi, wanda yake kusan ita so biyar ana kama ta, ana cin zarafinta akan zargi, tunda ba lokacin da aka taɓa tabbatar mata zarginta ko kuma aka tabbatar da cewa abin da ta yi ya zama haƙƙul yaƙini, ma'ana abu wanda yake da gaskiya. Domin ita kusa abin da muka fahimta, sanadiyar tana ya adawa ta ko kuma fatin adawa wanda yake ba ta yin ainihin APC, shi yasa yau a kama ta, gobe a kama ta. Cin zarafin wani akan adawa ko kuma akan baya fatin da kake ko kuma akan baya fatin gwamnati, gaskiya muna gani wannan kuskure na. Kuma alal hakika muna tabbatar ma al'umma da cewa cin zarafi ba zai sa mutum ya bi ka ba, kaskantar da mutum ba zai sa mutum ya bi ka ba. Abinda ake so, kowa shi ra'ayin shi, tunda gwamnati al'umma suka zaɓe ta akan ra'ayinsu, kuma idan suka ji za su batta, za su batta akan ra'ayinsu ba tare da an tilasta musu ba. Domin yau ka kama wani, kana tunzurar da al'umma, kana tunzurar da 'yan uwansa, kana cin zarafinsa akan dole sai ya zo ya bi ra'ayinka. Da haka muna kira ga masu cin zarafin al'umma, don Allah su bar cin zarafin al'umma akan biyan bukatun. A'a, ba mu zargin kowa akan bita da kulli, illa dai duk lokacin da aka ce kana fatin na adawa ko kuma masu fatin gwamnati, ala kulli halin ganin suke dole sai an bi su sannan za a zauna lafiya. To mu kuma a halin da ake yanzu dama zaman lafiya muke so, amma babu tilastawa ga cewa dole sai mutum ya bar ra'ayin shi ya yi ra'ayinka. Mace ce tana da 'ya'ya kuma tana da 'yan uwa, kuma 'ya'yan nata ba san matsayin da Allah zai kai su ba, sannan 'yan uwanta ba san matsayin da Allah zai kai su ba a kowane irin tafiya. Da haka ina ganin cin zarafin ta kuskure na.
A nasa ɓangaren, lauyan da ke kare Husaina Ahmad Sabon Garin Jega ya bayyana cewa ana zargin Husaina da cin zarafin gwamnatin jihar Kebbi ne a kafafen sada zumunta.
Ana zarginta ne akan cyberbullying, abinda ake ce ma ikirari ko kuma zargi ko ɓatanci na social media. To gaskiya ba mu iya cewa ga zuwa yaushe za a dawo, saboda sai su lauyoyin gefen su 'yan sanda sun je sun kammala wa'annan takardun, sun cika komi, sun zo, sannan ake sanin ranar da za a sake shiga, insha Allah.
Haka kuma lauyan Husaina ya yi kira ga sauran matasa da su kaucewa kalaman cin zarafi ko kuma ɓatanci, musamman a lokacin da suke amfani da kafafen sada zumunta.
Alhamdulillahi, ina kira ga 'yan uwana maza da mata masu amfani da kafafen sada zumunta suna zage-zage. Alal haƙiƙa ba tarbiyya ba ce ta 'ya'yan Hausawa kuma 'ya'yan Musulmi. Shi shugaba addu'a ake so a yi bai da fatan alkhairi, ba wai zagin shi ba. In ya lalace, kamar jama'a ne duka sun lalace. In kuma ya shiryu, kamar jama'a duka sun shiryu, saboda shine jagaba, shine shugaba.
Kotun dai ta ɗage sauraren shari'ar har zuwa wani lokaci domin baiwa ɓangarorin biyu damar cika sharuɗan da doka ta tanada gabanin soma sauraren shari'ar. Shari'ar dai ta ja hankalin al'umma, musamman masu amfani da kafafen sada zumunta, inda da dama ke kallonta a matsayin bita da kullin da ake yi wa 'yan jam'iyyun adawa a faɗin jihar nan ta Kebbi. Ƙarshen rahoton kenan daga gidan talabijin na Saminaka TV.